Babban riban Alƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗan cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alherin cikin ku ku musulmi shine wanda ya koyi Alƙur'ani kuma yake karantarwa. Kasancewa na ɗau lokaci bana karantarwa saboda yanayin aiki, shine ita wannan 'yar uwar tawa take kwaɗaitar da ni cewa ga social media nan, lokaci yayi da zaka iya kafa, ka samu lokaci dai ka ƙayyada wa kanka timetable da a nan falonka ka riƙa yin karatu.
Ka taɓa yin recording ne dama tun daga misali Baƙara har Nasi ka ajiye, ko kawai kake kana ɗorawa daki-daki? Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da haɗuwa a wani makon. Kamar yadda aka saba, sunana Usman Kabara. Shirin Mabuɗi shiri ne da muke yawan faɗan cewa ƙofar da take kulle muna ƙoƙarin buɗe ta, wadda kuma bata kulle ba muna ƙoƙarin mu shiga mu ga menene a ciki. Ɗaya daga cikin abubuwan da suke da mahimmanci a rayuwarmu, musamman mu musulmi 'yan arewa, shine Alkur'ani mai girma. Wasu a shafukan sada zumunta abin da suka raja a kai shine su tabbatar da cewa suna yin bidiyoyi daban-daban na abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum. Amma a lokacin da wasu kuma suke ƙoƙarin ya za a yi su haɓaka addininsu ko al'adarsu a ciki. Waɗannan abubuwa su ne za mu kalla a yau, inda muka zaƙulo ɗaya daga cikin waɗanda suka shahara a ɓangaren ciyar da karatu na Alƙur'ani gaba, domin me? Duk wani musulmi takamarsa Alƙur'ani ce ko Alƙur'ani ne. Saboda haka ya kamata mu kalli wannan al'amari mu ga shin karatun Alƙur'anin nan da ake yi ta ina muke amfana da shi, sannan kuma menene abubuwan da ke tattare da wannan a shafukan sada zumunta. Ma'ana, wasu za su kalli abin a fuska daban-daban. Wasu sukan ce suna ganin cewa bai kamata ma a fito social media a yi karatu ba saboda a guji riya. Wasu kuma suna fassara cewa a'a, idan har ba a yin ba, ta yaya za a yi wasu su koya? Waɗannan su ne abubuwan da za mu yi duba tare da ɗaya daga cikin baƙin da muka gayyato a cikin wannan shiri, wanda kuma na tabbatar waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, da muke magana a karmu kallahu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Umar Bolori.
Malam Umar Bolori, Umar Bolori, Bolori kasa akwai Bolarin Gombe, akwai kuma Bolori ta Maiduguri, wacce a ciki?
Haka, Bolori Maiduguri.
To, sai mu ce kile wasile? Ashe zan dan iya taɓa wani abu a kai.
Eh, sosai.
Akar mukalla, da farko zan so in ji wane ne kai?
Na'am, da farko kamar yadda na faɗa, sunana Umar Bolori, ni haifaffen anguwan Bolori da ke birnin Maiduguri na jihar Borno. An haife ni a nan birnin Maiduguri, a nan na taso, a nan na yi karatuttuka na baki ɗaya. Musamman karatu na ɓangaren boko, daga karatun primary zuwa secondary school har zuwa jami'a. Digiri na na farko a nan University of Maiduguri na yi. Alhamdulillah, karatun Alkur'ani ma a nan cikin ƙwaryar birnin Maiduguri a nan na yi ta.
Nan ka koya gaba ɗaya?
A nan na koya kuma nake ci gaba da koya. Kuma daga nan sai na samu aiki da gwamnati, sai na ƙaura zuwa nan birnin Abuja, a nan nake aiki yanzu. Tare da iyalina.
Masha Allah. A taƙaice kenan. Zan iya sanin a jami'a ka je jami'a kuma me ka karanta misali in ka je?
So a digiri na na farko dai na karanta education, Harkan ilimi, musamman abin da ya shafi Islamic studies, education ɓangaren Islamic studies.
Harkar ilimi. Ɓangaren karatun addini.
Ɓangaren karatun addini. Digiri na biyu wato masters, yanzu haka ina yin masters a jami'an Ahmadu Bello University, a ɓangaren human resources.
Na gani. Da farko, ya aka yi ra'ayin ka fara karatun Alkur'ani, duk da koyon shi dama ka dole dole ba za ka yi abu sai ka koye shi? Social media a nan aka san ka. Me ya ja hankalinka da farko ka fara maganar karatun Alkur'ani tukunna? A social media.
Karatun Ok, a social media. So alhamdulillah.
In kana so kuma za ka iya fara min daga abin da ma ya ja hankalinka akan bawa Karatun Alkur'ani, ka tattara komai ka nuna cewa nan kake so ka fuskanta?
Na'am, so da farko dai asali a matsayin mu na musulmi, mahaifinmu tun lokacin da muka gama karatun primary school, ina ɗan shekara 9 zuwa 10, ya ce ba za mu ci gaba da karatun secondary school ba. Mahaifinmu marigayi Alhaji Umar Bolori mutum ne sananne sosai ɓangaren ba wa ilimi mahimmanci, ilimi dukkanin ɓangarori, both na addini musamman na Ƙur'ani da kuma in ilimin zamani. So muna gama primary school, al'ada ne na gidanmu, ya ce ba za mu ci gaba da secondary school ba, dole sai mun yi karatun Alƙur'ani, mun haddace Ƙur'ani. So ban ci gaba da karatun secondary school ba sanda muka je a babban makarantar nan, shahararren makaranta na Sheikh Goni Idris Annaim da ke nan birnin Maiduguri. Muka yi karatun Alƙur'ani a nan gaban manya-manyan malamai da suka shafi kamar su Khalifa Sheikh Goni Usman Goni Idris Annaim da su marigayi Professor Goni Ali Goni Idris da kuma Almahir Almuqri Dr. Goni Tahir Goni Idris da sauran dai malamanmu da suka bara gudunmawa. So anan muka yi karatu a har ma Allah ya sa muka haddace Alƙur'ani a nan, ko kuma in ce na haddace Alƙur'ani a nan. Bayan haddan Alƙur'ani ne tukuna ma na ci gaba da karatu secondary school. So gani yadda muka taso da yadda kuma iyaye da kuma malamanmu suke kwaɗaitar da mu ko da yaushe a bawa Ƙur'ani mahimmanci. So bayan na zo nan Abuja,
Bayan ka gama jami'a ma kenan.
bayan na gama da komai, na zo na fara aiki a nan Abuja. So akwai yar uwata, yayata, da kullum take kwaɗaitar da ni, take cewa why not ka samu dan wani kona haka a nan falonka ka riƙa yin karatu, tunda a can Maiduguri na taso ina karantar da Alƙur'ani tun ina ƙarami, ni ma ina karantarwa yadda malamin mu suka ba da umarni dai ake karantarwa. So da na yi moving zuwa nan, saboda yanayin aiki babu daman wannan karantarwa, babu lokaci.
yin wancan
So shine take cewa to shi Qur'ani daman babban riban Alqur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗan cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafi alherin cikin ku ku musulmi shine wanda ya koyi Alqur'ani kuma yake karantarwa. So in ka koya, ka yi ɗayan ɓangaren, sai ka haɗa da karantarwan tukunna za ka samu cikakken wannan falala da ake buƙata. So kasancewa na ɗau lokaci bana karantarwa saboda yanayin aiki, shine ita wannan 'yar uwar tawa take kwaɗaitar da ni cewa ga social media nan, lokaci yayi da zaka iya kafa, ka samu lokaci dai ka ƙayyada wa kanka timetable da a nan falonka ka riƙa yin karatu, mutane za su ci gaba da amfana da yawwa, za su ci gaba da amfana.
Miliyoyi ko za su
So ta daɗe tana ta
Kusan har ya fi inda zaka tara mutane wuri ɗaya ɗan kaɗan.
Sosai. Sosai sosai. Kaga a aji baya wuce mutum 20 zuwa 25.
Amma wannan miliyoyi ne za su kalla a duniya.
To Daga nan kamar da wasa na yi karatuna na farko, ba zan manta ba, ina yi, na yi posting, ba ma sake juyawa na kalli ya abin yake gudana ba.
Allah kaɗai ya san.
To sai na ga kawai a nan WhatsApp status da sauransu da mutane suka abin nan, kowa dai yana cewa a tun ka yi wancan karatun baka ci gaba. So sai na lura cewa mutane fa suna buƙatan wannan karatun Alƙur'ani, domin kamar yadda ni ɗin ma na ce yanayin aiki baya bari na in je karanta, akwai da yawa kuma su ma yanayin aiki baya barin su su je su zauna a gaban malami one on one haka su je su yi karatu, suna buƙatan su abin nan. So sai na ci gaba da samun wannan encouragement, wato ƙarfin gwiwa daga wurin al'ummar musulmi. Kamar da wasa sai na fara. So da farko dai ina yin sassan Qur'ani daban-daban haka. Sai na ce so why not in fara daga Suratul Baqara, in fara dai Tun daga sama a jere in sauke har zuwa Nasi.
Tun daga sama kenan.
So daga nan na soma dai insha Allah.
Wanda mutum zai iya ta bi, ta yana ɗauka.
Zai yi ta bi, sai ta bi.
Na gane.
Ya, haka ne insha Allah.
Tunda matsayinka na mahaddacin Alƙur'ani, menene ƙalubalen da ka fuskanta a game da hadda da za ka yi?
So alhamdulillah, ƙalubale dai ba a rasawa a rayuwar ɗan adam. So gaskiya babban ƙalubale da na fuskanta da farko, lokacin da mahaifinmu ya yanke shawaran zai ɗauke mu daga gida a kai mu makarantar Alƙur'ani. A can Maiduguri ana kiran shi tsangaya. So za a kai mu makarantar, so rabuwa da iyaye, musamman uwa, a wannan shekara 9 zuwa 10 ba ƙaramin abu ne ba.
Ƙalubale ne.
So a lokacin da aka yi ta kuka da sauransu, su ma iyaye aka yi ta kuka. So wannan shine babban ƙalubale. Na ji kamar dai
Eh, kamar za a raba ku gaba ɗaya.
Za a raba mu baki ɗaya. So muka je can kuma, duk da muna cikin birnin Maiduguri, ba ma iya zuwa gida, ba mu samu izinin zuwa gida Irin weekends ba, bamu da wannan. Shi mahaifinmu ya ce lalle sai hutu hutu za na zuwa, sallah sallah. So saboda da tarbiyya da aka samu, gashi ka san hanyar gida ba nisa, Amma ba za ka tafi ba.
amma ba za ka ba. Tunda cikin garin ne.
Cikin gari ne. So wannan ɗaya daga cikin ƙalubale da na fuskanta a wancan lokacin. So alhamdulillah, da yanayin yadda malamai suke kwaɗaitarwa cewa duk da dai abun yanzu zaka ji kaman ba daɗi, zuwa gaba duk wannan abun da kake ganin ka rasa da kanshi Zai dawo ma har ma fiye da na da.
zai dawo.
Kuma alhamdulillah hakan ya zo.
Wane ne babban malaminka na Ƙur'ani?
So gaskiya manyan malamai na, shi babban jigo baki ɗaya shine Sheikh Goni Idris Annaim, shahararren malamin Alkur'ani wanda a nan birnin Maiduguri ya rayu. Kuma manya-manyan malaman da na yi karatu a gabansu ‘ya'yansa ne, musamman khalifansa, Khalifa Sheikh Goni Usman Goni Idris, tare da 'yan uwansa, Professor marigayi Professor Goni Ali Goni Idris, da kuma babban malami na dai wanda gaskiya yawancin karatu a gabansa na yi shine Al-Muqri Dr. Goni Tahir Goni Idris, domin gaskiya ya ba da gudummawa sosai wurin karantar da ni. Ba zan manta ba, a wancan lokutan ko ma zai je wasu shugulgulan shi, ya je siye wasu abubuwa, ko kuma ya je dai ya yi wasu abubuwan shi na yau da kullum, a gaban mota zai ajiye ni, duk da yana running personal business nashi, muna tafiya yana sauraron karatu na.
Kana yi yana ji.
Ina yi yana ji. Ko a gida yana wasu ayyukansa, ina gabansa. So a taƙaice dai kusan lokacin shi baki ɗaya ya ba da shi wurin ganin cewa lalle lalle an samu wannan amfanin.
Ka samu abin da ya Masha Allah.
So wannan dai a taƙaice da dai wasu malamai wanda gaskiya Ba za a rasa ba, insha Allah.
ba a rasa ba. Ba mutum a farko ya kamata ban tambaye ka shekaru, za mu yi sanin shekarun ka nawa?
Yanzu dai shekaru na 35.
Da biyar. A karatun Qur'ani, Karatunka yana kama da na, ko muryar yanayin salon karatunka yana kama da na Sheikh Shuraim.
Na.
Ya shin ka taɓa zuwa Saudiya ne ko ya aka ina ka ɗauki wannan salon?
Gaskiya Sheikh Shuraim tun ina ɗan ƙaramin yaro shine kamar mentor ɗina a wannan manyan malamai na duniya da suke da wannan recorded karatun Alkur'ani.
Qur'ani.
So ina sauraron karatunsa sosai, kuma cikin sallah ma nakan yi kwaikwayon karatunsa. Sai ya zo ya zama dai kusan generally ya zama muryan karatu na kenan, musamman in zan yi karatu dai na bita ko kuma cikin sallah.
Eh, salon da kai
Eh, salon da nake so yau da gobe dai cikin sauraro da kuma practice.
Ka taɓa zuwa Saudi Arabia?
Eh, na je Saudiya. Na je Na je umra da hajji duka.
Me ya kai ka lokacin, aikin hajji ko karatu?
Eh, ba karatu ba.
Ba karatu ba. Idan muka koma, tunda kamar yadda ka ce ɗazu a social media ko a su shafukan sada zumuntan nan ka ɗauko tun daga Bakara. Ka taɓa yin recording ne dama tun daga misali Bakara har Nasu ka ajiye, ko kawai kake kana ɗorawa daki-daki?
So alhamdulillah, daga Bakaran na soma. Wannan dai bidiyo da ake gani shine farkon wanda na fara daga Bakara. Kuma sa'an nan sai na ga cewa in bidiyon za a yi a karatun ba zai tafi da wuri ba, domin yanzu dai a taƙaice ba mu ma kai izu 10 ba a bidiyon. So muna cikin bidiyo sai muka yi shawaran why not mu yi audio. Audio nan shine mutum koda cikin mota ne zai ci gaba da sauraro, kuma shine za a iya yin designing wani app da wanda guda ɗaya za a ɗaura dukan Qur'ani izu 60 akai.
In ka ga dama ma za ku iya buɗe Spotify ko wani abu ku saka shi gaba ɗaya.
Spotify da sauransu, Duk dai yana cikin plan ɗinmu insha Allah.
Ko Audiomack.
So Qur'ani Duka. So alhamdulillah, shi audio mun ma kusa karasawa insha Allah. Za mu karasar mu kai wurin manyan malamanmu su yi reviewing, su saurara, su ba da nasu Observations din, a tabbatar da an operating.
Masha Allah. Shawara. Amma kana tunanin yin na bidiyon nan gaba misali?
Ina ci gaba da yi, ban ma daina ba.
Kana ci gaba, ka tsaya ba.
Shi ma yana yi duka tare nake yin su. Wannan ma ina yi, wancan ma yana tafiya.
So na Instagram shine kamar bidiyo din kenan ake ta Duka, Na gane.
So amma wancan Instagram da TikTok da YouTube. Eh, duka. Haka ne.
Shin ka taɓa yin ka ce a'a, ai tunda a YouTube ne, bari ka san yawanci long form content yana YouTube ne, ka ce a'a, in na ɗauka sai na yi cikakken bidiyo, ƙila tunanin haka cewa bari in yi shi gaba ɗaya Ƙur'ani na wanda in ka shiga YouTube zaka iya ji na duka, ko kuma izu kaza kaza kaza. Yaya kake, wace hikima kake bi?
So yanzu dai yadda muke yi, salon da muka ɗauka, shi Ƙur'ani na Hafs wanda shine mafi shahara a nan wurinmu, yana da pages wanda sananne ne. So kowane scene guda ɗaya muna yin Page ɗaya. Kowane episode yawa shafi ɗaya muke yi na Qur'ani nan na Hafs.
Kowane ɗauka.
Kowane ɗauka guda ɗaya muna yin shafi ɗaya. Shi kuma shafi 10 shine izu ɗaya.
Izu ɗaya.
So yanzu shafi shafi muke yi. Duk wani bidiyon da ka gani shafi ɗaya ne na Alƙur'ani. So haka muka ci gaba. So niyan mu dai idan muka kammala gaba ɗaya, sai mu zo mu haɗa kamar Suratul Baqara, sai mu haɗa gaba ɗaya ya zama bidiyo guda ɗaya.
Bidiyo ɗaya.
Sura Ali Imran ma sai ya zama sura sura Bidiyon ta guda ɗaya haka, daban-daban haka.
Kowace sura ta zama bidiyon ta daban. Ka ce kuna yi da ƙira'ar Hafs.
Na'am.
Ya maganan Warsh?
So gaskiya Hafs
Ba ka samu wanda kirkir da social media ka santa da mutane da yawa.
Social media, amma gaskiya Yawanci yanzu dai gaskiya zan iya cewa kashi 80% Hafs ne aka fi amfani da shi amma duniyan baki ɗaya, ba ma nan Najeriya ba.
Ce mu baka yi na Warsh ba misali wanda suke kira Warsh.
Asali dai nan Warshu ne ya fara zuwa wurin mu. A da tun lokacin kakanni Warshu ne ya fara zuwa, so amma da hankali yanzu Hafs ya zo ya riga Iya dominate baki ɗaya haka.
Tun da asali mai shi. Ai, idan muka kalla, yaya ka kalli shigowar ka social media? Social media wani wuri ne na ƙalubale, masu suka su yi, masu yabo su yi, masu tsaka-tsakiya suna nan. Ya kai ka ganta da ka shigo cikin harkar, musamman da karatun Alƙur'ani a ciki? Musamman Ƙur'ani, ka san abu ne da ya haɗa mutane daga addinai da ɓangarori daban-daban na rukunin addini na Musulunci, misali irin kamar sects nake nufi, yana ce ɗan ɗariƙa, ɗan Izala, ɗan Shi'a, ɗan wani, duka irin wannan.
To alhamdulillah, gaskiya ni nawan ya zo da wani salo na daban, musamman saboda albarkan Alkur'ani. Zan iya cewa tun da na fara, wasu messages ma bana iya responding, saboda dukka ba abin da nake gani illa soyayyan Qur'ani, soyayya ma personally haka. Wani ma sai rubuta ya ce maka ina son ka saboda Allah. So gaskiya kuma kamar yadda ka faɗa, yadda wannan al'umma tamu take fama da matsalolin rarrabuwa na aƙidu iri daban-daban, musamman ma cikin Musulunci, banda ma rabuwa da aka samu na addinai na Musulunci da wasu addinai da saɓanin na Musuluncin. So shi Ƙur'ani ya kasance kaman wata wato rumfa ce na haɗin kai.
Mahaɗa ke.
Mahaɗa ce baki ɗaya ga dukkanin waɗannan sect da kake magana, wannan aƙidu. Babu wata aƙida na Musulunci da bata yi imani da Alƙur'ani ba. Hasali ma Alƙur'ani da shi ne ma ake kafa hujjoji baki ɗaya. Duk wani aƙida da kake samu, da Ƙur'ani suke ba da abin nan.
Kowa ita zai
So alhamdulillahi, sai ga wani da ya zo ya ce ma gaskiya alhamdulillah ina son ka, sai ka shiga profile na shi kaga cewa dan wannan aƙida ne. In ka sake shiga wani kuma na wannan aƙida ne baki ɗaya. So abin gaskiya ya ban ƙarfin gwiwa sosai, kuma ya sake ban wato hope cewa insha Allah
Baka ci karo har yanzu da comment ɗin da ya soke ka ba?
Gaskiya har ila yau ban ci karo ba.
Masha Allah.
Kuma duk dai albarkan Alkur'ani ne. Shi Qur'ani yana da nashi albarka da Allah ya bayar, wanda kai makarancin da mai sauraro da ma inda ake karatun duka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daman ya faɗa cewa duk inda ake karatun Alkur'ani mala'iku na rahama sukan sauko wuri, saukar da wato nutsuwa da albarka na Allah da sauransu. So wannan dai gaskiya practically ni na gan shi.
Ka taɓa gamuwa da, ko in cewa ka taɓa gamuwa da shi wanda kila zai zaka ga cewa in yi karatu kai ka wannan ya fi ni ƙwarewa? Ka taɓa gamuwa da irin wannan? Ko ka ji in kun haɗu?
Da yawa, da yawa, da yawa, da yawa dai akwai su ma babu iyaka.
Za ka yi tuna sunan wani guda ɗaya kila wanda ka ji ka wannan fa ya ƙware?
So musamman zan ce
Musamman irin rukunin sa'o'inka misali, wanda kila yanzu kuka ɗauki abu kuke ta yi ma.
Gaskiya suna da yawa. Zan iya cewa dai wanda suke recording, suka yi recording karatun Qur'ani, musamman shi malami na, duk da kace rukuni na, shi wannan ba rukuni na ba ne, shi Mahir Dr. Gwani Tahir Gwani Idris, shi yayi recording, yayi nashi launching a 2009. Gaskiya duk yanda na yi karatu, wani lokaci na je na buɗe nashi na saurara, sai ga har yanzu da saurara. So alhamdulillah, shi ne dai wanda gaskiya yake ban ƙarfin gwiwa sosai.
To in ka ji da sauran naka, ƙwarin gwiwa yake ƙara maka koya?
Ƙwarin gwiwa. Shi daɗin karatun Alƙur'ani shine wato shine ilimin da sai ga duk tsufan mutum, duk girman ka, sai ga abu ne wanda ba za ka ƙi ka ga wanda ya fi ka ba, domin ganin cewa ka kusanci wannan mutum, domin ka ga cewa kai ma ka ƙaru da shi. Sai ga yaro ƙarami, ilimi guda ɗaya da yaro ƙarami ya ga babban mutum wanda ya isa ya jika da shi, ya zama kakansa, zai zo ya zauna ya bashi daraja, ya koyi karatun, kuma ya ma wato girmama shi, wanda ma sai ga ya haifi wanda ma ya girme ka. So shi Qur'ani yana da wannan.
Saɓanin wasu ilmummuka da zaka ji. So Qur'ani zama ka kwaɗaitu ka nemi waɗanda masu ka fika. Shi yasa zaka ga ma mutane su tashi daga nan su je wani gari tsangaya su tattara ma su zauna a wurin su koyi karatun. In ma sun tashi daga nan sai ga sun koma wani garin. So Qur'ani yana da wannan.
Ina son kafin ka ci gaba, a zan so ka karanta min ko da zaɓinka ne wannan, kowace aya ko ɗaya ko biyu.
Na'am. Yanzu kenan?
Eh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Sadakallahu azim. Na ji daɗin kirar kuma daga yau ni ma ka tafi da ni kenan.
Masha Allah.
Allah ya ba mu albarkar Qur'ani gaba ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
A matsayin wanda ka fara karatun Qur'ani tun daga ƙuruciya har zuwa yanzu, gashi kana aiki a matsayin ma'aikaci a nan a gwamnatance kake aiki ko?
Na'am.
Amma bai hana ka daina ba ko kuma aikin ya ɗauke maka hankali. Asali ma ka ce yar uwarka ta baka shawara ya kamata ka samu wata kwana ka saka kai, wanda shine wannan silar da yasa har kila mu muka fara ganin ka a social media kuma muka ce me ka zo wannan teburin. Menene ƙalubalen wanda ya sa addini a gaba ko karatun addini a gaba, neman ilimi ko makamancin haka, da kuma haɗa shi da aiki a rayuwarsa? Menene ƙalubalen da ke ciki?
To, babban ƙalubale dai shine rashin samun lokaci da kuma wato tabbatar da cewa kana yin abinka cikin wato hikima, domin Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa ka isar da saƙon addini bil hikmati, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kuma shi Sayyidina Musa alaihi salam da Sayyidina Harun alaihi salam, da Allah ya tashi tura su wurin babban ma maƙiyin addinin Musulunci a tarihin duniya, shine Fir'auna, duk da wannan kangarewa da yayi, Allah da ya tashi tura su wurin shi ya ce idan kuka fuskanci Fir'auna, duk da wannan juya baya da yayi ga lamarin addini, ku masa magana cikin tattausan lafazi, cikin hikima, cikin girmamawa. So kaga kenan Ba gatse-gatse ba.
Ba gatse-gatse ba.
So duk wanda ya rasa wannan hikima na isar da saƙo ko kuma na yin wani al'amari na addini, so ƙalubalen zai fi girma sosai. So sanin yadda za ka isar da saƙon, wannan shi ma wani abu ne wanda ya kamata mutum ya koya daga wurin ƙwararrun malamai, wanda ga sunan muna da su da dama a wannan ƙasa, Allah ya arzurta mu. Da kuma kamar yadda na faɗa, balancing na lokaci, mutum ya timetable wa kansa, Ya tsara wa kansa lokacin zuwa aiki na hukuma da lokacin hutu, lokacin iyali, da kuma lokacin da zaka na yin waɗannan abubuwa na karatuka na addini.
Ya tsara. Karatu addini.
Eh, insha Allah.
Ka ce lokacin da ka gama primary, an kafin ku je makarantar sakandare ta gaba da primary kenan, sai da mahaifi ya ce sai kun je na kamar ni wannan abin da ka faɗa sai yanzu kamar gidanmu ne, saboda na gama primary sai da ni kamar shekara 5 a gida. Duk wanda ya san na inda na taso haka ne, sai da ni shekara 5 ban je sakandare ba saboda karatun addini misali.
Masha Allah.
Shin lokacin da ka tafi, kaga a yanzu ana turo yara, duk da yake ba na san wani lokaci mutane da yawa ba su kasance wannan maganan ba, amma ina ga tana da muhimmanci. Akan turo yara su zo almajiranci a gari, suna neman da sunan cewa za su yi karatun Qur'ani. Makarantar da kai Za ka iya sa ta a rukunin cewa makarantar allo ce ko makarantar islamiyya ce? Yaya za ka haɗa min ta, saboda gashi duk abin da ake nema ka samu ka samu?
Gaskiya na ji daɗin wannan tambayan sosai. Abu ne wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya da jimawa. Wato mutane sun zo sun samu babban misconception, rashin fahimtan menene ita makarantar allo ko kuma abin da ake kira da tsangayan karatun Alkur'ani a wannan zamani. Sai ga da yawa an tashi ana yaƙi da almajiranci da sauransu. Akwai kurakurai da yawa da ake yi a wurin rashin fahimtar wannan abu. Makarantar da na yi makarantar allo ce, kamar yadda aka sani, wannan wanda almajirai suke yi Suke taruwa.
suke taruwa.
So amma akwai babban ƙalubale na iyaye ta ɓangaren su. Idan zaka kai ɗanka wurin karatun Alƙur'ani, akwai wasu haƙƙoƙi da wasu iyayen suke mantawa, zan ce, domin kawai don karatu ne na addini, bai kasance ɗanka zaka je ka ajiye shi wurin ka juya ka yi tafiyanka ba tare da ma ka san wani hali yake ciki ba. Wannan shine inda ake samun matsala, har ake ganin yara ba sa samun irin kulawa da ake buƙata.
Babban ƙalubale. Kulawa.
Kuma an san wannan lokaci shi mutumin da ka kai mishi ɗanka, shi ma kanshi yana fama da matsalolin gidansa, ya kula da iyalinsa.
Da nashi
Wannan ma babban ƙalubale ne. Zamanin ba kaman irin wancan lokaci ba ne. So akwai bukatan ka yi supporting shi wannan malamin da ka kai mishi.
Shi ya mahaifinku yayi?
So mahaifinmu yanda ya yi wani model ne da nake ganin gaskiya ya kamata iyaye da yawa daga cikin iyaye su ɗauki wannan model.
Misali daga
Da ya tashi kai mu wurin karatun, ya ce ba abin da nake so ku yi idan kuka je can illa karatun nan. Wannan karatu idan kuka yi shi kuka kammala, akwai alkawari kaza da kaza da na muku. In ka kai izu kaza zan maka kaza, in ka kai izu kaza. So haka ya kuɗaitar da mu. Da kuma ya tashi ya kai mu can, kafin ya kai mu can, sanda ya tabbatar da cewa akwai wurin zama mai kyau a nan gidan shi babban malamin mu Sheikh Gwani Idris Annaim, Allah ya masa rahma, inda za mu kwana.
Inda za ku kwana ma kenan.
Shi malamin namu ya ba mu ɗaki inda za mu sauka a cikin gidan shi, da banda main house ɗin akwai gida na 'ya'yansa.
Ku nawa kuka tafi?
So da farko dai babban yayanmu ake ce masa Usman, shi ya fara zuwa can da shekara 1. Sai ni da wani ɗan uwana da ake ce masa Mamman muka je. So a ƙarshe dai mahaifinmu ya ga mun zama mu uku, kuma akwai buƙatan, kuma yanda yake ganin karantarwa yadda yake tafiya da inda ake samun amfanin karatun cikin ƙarancin lokaci, ya ce to fa sauran yaran gidan ma zama bai same su ba, lalle za a tura su karatu. Amma kuma in za a tura, za su je su zauna a can gida na shi malaminmu, maybe ya zama da takura saboda ana da ɗan yawa. Sai ya ce a nemi gida zai siya. Ya nema mana gida a nan anguwan su malamin namu, aka siya mana, aka rusa wannan gida, aka gina mana shi, muka koma ciki. Magana da ke gaya maka, ya ɗauke mana dukkanin wani damuwa da zai hana ka yin karatu, daidai da wankin kayanmu.
Sai dai
In sati yayi za zuwa ɗiba a je a wanke a dawo a kawo mana shi.
Kawai ku Karatun kawai.
Mai dafa mana abinci aka ɗauka a nan anguwa take dafa mana abinci. So kuɗin kashewanka na sati, banda ma abinci da su, komai da komai. So bana
Ga ba maganin a tafi a yi bara.
Babu. Banda ma bara, ba mu gaza wa dukkanin wani ɗa da yake zaune gaban iyayensa, ko a nan cikin anguwa da muke karatu, ko kuma ƴan uwanmu da muka bari a gida.
Sai dai kawai ku ji kewar gida kawai shikenan, Wanda wannan ɗan adam.
Kewar gida. So Zan iya cewa wani ba wani abu ne wanda kowane iyaye, kowane uba ko iyaye suke da ƙarfin yin haka ba. Amma a taƙaice, aƙalla ko da baka da daman siya musu gida da sauransu yanda dai namu mahaifin yayi, Allah ya masa rahma,
Amin, amin.
Akwai wannan basic abubuwa masu mahimmanci wurin ci da sha da sutura, da kuma ka tabbatar da cewa nan gidan malamin ko kuma tsangaya da zaka kai ɗan nan akwai wurin makwanci da zai iya samuwa Ya kwanta ya bacci.
Ci da sha musamman. Da zai sa haƙarƙarin shi ya bacci.
Alhamdulillah, mu namu wurin karatun, banda ma wanda iyayenmu suka mana, su malaman namu sun tsaya tsayin daka wurin tabbatar da cewa waɗannan almajirai da aka kawo daga wasu wurare wanda ma babu galihu na gina musu gida ko samun musu gida, su malamin su suka tsaya suka tabbatar cewa an gina wani abu kamar hostel, kowane ɗaki da gadaje, gado irin wannan na sama da ƙasa wanda ake yi na makarantun boarding. Haka almajirai suke wannan wuri da gatansu, wurin makwanci da kyau. So kaga both ɓangaren malamai da ɓangaren iyaye duka akwai rawan da ya kamata a taka, akwai responsibility da ya kamata a abin.
Akwai
So wannan shine babban abu zan sake maimaitawa in summary: iyaye su tabbatar da cewa basic abubuwa, sharaɗin cire ɗa karatu wani wuri daban shine ka tabbatar da cewa cin shi da shan shi Da kuma duk wani abu da ya shafi kiwon lafiyan shi, da kuma sutura da makwanci. Wannan abubuwa ka ɗauke wannan nauyin daga kan malamin, domin malamin ma zai samu ƙarfin gwiwan karantarwa. Gaskiya malamin mu na da sun yi ƙoƙari, Allah ne kaɗai zai saka musu. Duk wani abubuwan ba a bayar ba, su suke karantar da 'ya'yan nan, wasu je su yi noma, A yi komai kuma a ci gaba da riƙe waɗannan.
Kuma an samu malamai da yawa daga ciki. Kuma aka samu alarammomi a haka.
Aka samu alarammomi da kake gani a wannan ƙasa. Kuma amma yanzu zamani ya canza da gaskiya.
Dole sai an canza tunani.
Sai an canja tunani za a yi hakan. Kuma musamman wannan, duk da baka yi tambayan nan cikin wannan ba, Karatun zamani shi ma abu ne wanda yanzu a wannan lokaci ya zama wani abu ne wanda ya kusan zama kusan wajibi ne ga dukkanin wani ɗan ƙasa, domin ka kasance kana cikin mu'amala na yau da kullum a wannan ƙasa.
Ya za ka ɗora ta yi.
Mu kaga hikima da aka yi karatun Ƙur'ani, abin da da yawa daga cikin mutane ba su fahimta ba shine baya hana ka ka nemi wasu ilmuka na zamani. Muddin ɗanka da ka cire shi karatu, ka mishi abin da ya dace, to zai samu ya haddace Ƙur'ani cikin wasu ƙayyadaddun shekaru da aka sani. Bayan ya yi wannan, zai zo ya ci gaba da karatun shi na zamani, ko kuma ma kafin ma ya kammala karatun Ƙur'ani, in karatun Ƙur'ani ya ɗan yi nisa, ya samu ƙarfi sosai, to zai fara haɗawa da karatun boko. Yanzu akwai kamar karatu na yamma da sauransu da na dare, wanda nake ganin duka biyu za a iya haɗawa, sai ga an yi producing ‘ya'ya wanda suke da both ilimi na addini da tarbiyya kuma da kuma ilimin boko na wannan zamani, insha Allah.
Idan ni ɗalibin Alƙur'ani ne, ina son in yi hadda, in zama haddaci misali.
Na'am.
Wace hikima ne ya cikin sauƙi idan aka bi ta ake zama mahaddaci?
Babban abu shine niyya daga ɓangaren ka kai ɗalibin, cewa ka ɗaura ɗamaran haddace Alƙur'ani. Abu na biyu, samun ƙwararren malami. Malami wanda ƙwararre ne ɓangaren Alƙur'ani, domin ƙwarewar malami shi yake determining irin karatun da zaka samu.
Da ƙwarewar ka kai.
Eh, to kuma abu na uku shine ka sa wa kanka, ka zana, ya zama kana da objective, zan ce maka plan naka.
Kana da tsarin da ka Turbar da ka ɗora.
Tsari, yawa, tsari. Turbar da ka ɗaura, wanda a kowane sati zan haddace abu kaza. Akwai wanda kowane rana yakan iya haddace ayoyi uku, akwai wanda zai iya haddace biyar, wani ma feji, wato shafi ɗaya na Ƙur'ani zai iya haddacewa. So in ka san yanayin fahimtanka, sai ka tsara wa kanka cewa kowane sati fa ni zan iya haddace kaza. To wannan kaza da ka ɗauka, duk wani rintsi, duk wani uzuri, ya zama lalle dai ka Sai ka yi wannan.
Sai ka yi wa'annan.
So in ka zana wa kanka haka, zaka san cewa cikin wata ɗaya ga abin da zan haddace, cikin wata 6 ga abin da zan haddace, nan da lokaci kaza kuma zan haddace Qur'anin baki ɗaya. So wannan ina ganin shine babban sirri da zai taimaka maka wurin sauka karatun Alƙur'ani.
Daga ƙarshe, wannan duk abin da ka ɗauka ka sa a cikin tsarin rayuwarka, ina kake son ka isa?
Na'am. Na'am. So alhamdulillah, a ƙarshe babban burina shine ya zama duk wani lokaci da time agogo ke tafiya, ina cin riban wannan lokaci. Domin yanda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu", ku yi wa kanku hisabi tun kafin ku shiga hannun mala'iku su muku hisabi. So wannan hisabi shine a yini guda awa 24, akwai abubuwa na kurakurai da yawa a matsayin mu na ɗan adam da muke aikatawa, wanda lalle lalle kamar yadda muka sani, ranar tashin alkiyama mizani ne a auna aikinka na alkhairi da kuma akasin haka. So ina so in ga cewa kowane lokaci da ke gudana, ko da ni ina aikata aiki na alkhairi na addinin musulunci, ko kuma dai ina bacci, ina hutawa, wanda shi ma dai abu ne na ibada, ya zama ina cin riban wannan lokaci. Menene cin riba? Wannan social media da Allah ya kawo mana wannan lokaci abu ne wanda alkhairansa na da yawa. So ya zama ko na sani ko ban sani ba, akwai masu sauraron karatun Alkur'ani da na yi na ɗaura akan can.
Ko daren daɗewa.
Komin dare, wani ma ƙarfe 1 yake sauraro, wani ƙarfe 2, wani ƙarfe, so kowane minti, kowane awa akwai wanda yake sauraron karatun, kuma ana rubuta maka lada ba ma tare da ka sani ba. Yayin da nake raye da kuma bayan ma rayuwan, ya zama wannan sadaka ce jariya da zai ci gaba da gudana har zuwa illa masha Allah. Wannan shine babban buri na, ya zama sadaqatul jariya wanda zai zama sanadiyan zama shiga aljanna dina da kuma rahma da Allah zai kai wurin iyayena da malamai na baki ɗaya.
Haka. Duk da yake na ce a ƙarshe, to bari maka tambayar ƙarshe ɗin. A wasu suna ganin cewa yawancin islamiyoyi yanzu da yara da ake kai su hadda, yawanci ana kai su ne don kawai su koyi karatun Qur'ani su tafi gasa a ƙasar Saudiya. Saboda abin da ya sa ni ma ka ce ba inda ka je akan wannan ko Saudi a an ce ai shi ya je ya ciyo na ɗaya a duniya, shi ya ciyo na ɗaya a jiha, shi ya yaya kake kallon kai abu?
So shi wannan gasa na Alƙur'ani abu ne wanda yake taimakawa sosai ga yara masu karatun Alƙur'ani. Shi yasa gasan zaka ga an shirya ne ga yara ƙanana da kuma matasa. Ko na Saudiyan akwai shekarun da in ka wuce ba za ka yi shi ba. Mu ma da muka taso cikin gasa, ni na yi gasa sosai tun na izu 2. In fact, gasa yana daga cikin abubuwa da suka taimaka sosai. Mu ba ma tunanin nawa za ka je ka samu da sauransu, ba ma wannan ba. Kaga hikima ce wanda ɓangaren karatun boko akan yi sa, akwai wasu quiz da ake yi, a ce akwai inter school, interstate competition da za ga yana zaburar da yara wurin ganin cewa bana na yi na biyu, next in Allah ya za mu yi na ɗaya. Kuma in ka je kai nasara ka dawo, sai ga iyaye da su kowa yana murna. To wannan murnan zai sake ƙarfafa maka gwiwa ka ci gaba. So na addinin Musulunci na Alkur'ani, gasa wata aba ce da ta bada gudunmawa sosai, wannan musabaka da ake yi a wurin samar da mahaddata, wanda yanzu magana da ke gaya maka, Najeriya duk duniya ba ƙasa guda ɗaya da take da yawan mahaddata Qur'ani kamar Najeriya. Kuma wannan na daga cikin abubuwa da suka taimaka sosai.
To kenan kana kallon gasa a matsayin zaburarwa ce, ba maganar
Zaburarwa ce sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. So mutane suna kallon negative side na wannan zaɓen, su kalli positive side ɗin, suka kalli
negative side nagartar maimakon na ƙaso.
Sosai, nagartar. So kuma a gasan Qur'ani ne kaɗai zaka je ka zauna, kowane harafi malamai sun sa ido suna observing, suna ganin ka ciro harafin nan daidai ko baka ciro ba. Duk wani kuskuren da kai a nan kujeran gasan za a gyara maka, wani kuskure ma da a makarantanka na karatun Qur'ani ba a gyara maka ba. Kuma duk gyaran da aka maka a nan, ko nan da shekara 10 ko 20, yanzu gyaran da aka min a gasan da na yi a shekaran 2001 har yanzu yana kaina, ban manta. Duk lokacin da na zagaya na zo wurin, sai ga cewa ga fa inda aka gyara Ga yaro, yawa.
so ga yaro.
So wani abu ne wanda gaskiya za mu ci gaba da kwaɗaitar da al'umma su ƙarfafa wannan, ba ma sai gwamnati ba, ko mutum yana da ƙarfi, ƙarfin tattalin arziki, masu hannu da shuni, abu ne mai kyau da ka cire wasu kuɗaɗe na ganin cewa za ka shirya wannan gasa, kamar yadda muka yi a wannan Ramadan da ya gabata. Na shirya page ɗina na Instagram, na yi shi tare da taimakon wannan 'yan uwa. So muka ce na yara ne masu shekara 15 zuwa abin da ya yi ƙasa, kuma izu 2 za a yi gasa. In ka ga yara da suke hawa suna ta karatu, yara suna ta gyara haddansu domin su hau su yi wannan.
Wanda kuma kaga kenan ba sun yi dan wani abu ne sai dan a ce
Yawa, ba su ma sanya abu, kawai dai kowa yana so ya ga cewa ya hau Ya yi daidai.
kuma ya yi daidai.
So alhamdulillahi, gaskiya abu ne da yake da amfani sosai.
Na gode sosai, Umar Bolari, da ka samu tattauna da ni a cikin Bolori.
Bolori. Bolari Gombe ne.
Bolari, Bolori.
Bolori.
Eh, to na gode sosai, Umar Bolori, kuma in Allah so in irin haka ya taso za mu sake.
Jazakumullahu khairan, ne da godiya.
Masha Allah. Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, a nan shirin ya kammala. Sai wani mako in Allah so za mu sake dawowa. Da fatan an ƙaru da maganganun da Alaramma Malam Umar yayi, kuma na tabbatar cewa ga masu tunanin cewa ana yin gasa ta Alkur'ani, saboda yana ɗaya cikin abin da na ji daɗin fitowar magana a cikin wannan shirin. Gasa in muka kalle ta a matsayin naƙasu, to shine muke kallon ta a matsayin illa. In muka kalle ta a matsayin abu mai amfani, to za mu iya amfana daga cikin wannan gasar, saboda a kowane rukuni na duniya ba abin da ba a gasarsa, sai dai yaya kai gasar mu isa kai shine abin da ya kamata a tambaya. Na gode, sunana Usman Kabara, sai mun haɗa wani makon. Kar a manta za a iya kallon mu a abokan talabijin ɗin su Liberty TV, Tozali TV, Muhassa TV, da kuma zuwa kan YouTube ɗin mu a yi subscribing, a yi following, sannan a turawa duk wanda yake buƙatar ya ji wannan hira. Salamu alaikum.